Bismillahirrahmanirrahim. A dalilin kishiya, babi na 45. I to gaskiya ni ma ba mu yi maganar wani gida da ita ba, amma bari na tambayi Mubarak ka san shi ne abokin shawararta. Ya kirawo Mubarak ɗin a waya inda yake sanar da shi in sun raba gadon gidansu, shi ya ba wa Rabi nashi za a haɗa da nata ya saya mata gida. Ya ce to amma ka san da aurenta ko, don haka babu yadda za a yi ta sayi gida ta koma ga gidan mijinta, kuma yana so ta koma. Eh na san da haka kuma ni ɗin ma na fi so ta koma gidan mijinta. Idan an sayi gidan 'yan haya za a saka saboda ta dinga samun ɗan kuɗin kashewa. Haka muka yi da ita, ai ko mutuwa mijinta ya ba za ta yi wannan zaman ba da ranmu da lafiyarmu balle mijinta yana nan. To ko da na ji. Suka yi sallama ya ajiye waya sannan ya dubi Abban ya ce, kana ji, gidanmu ne dama muka yi magana za mu siyar mu raba. To ashe shi ne Mubarak ya ba ta kason shi ya ce a haɗa da nata kason sai ya saya mata gida, ya saka mata 'yan haya. Ai babu inda za ta zauna sai gidanka insha Allahu, in dai ba wata matsalar ce kuma ta taso ba. To da kyau Allah ya sa albarka. Nawa aka yi wa gidan kuɗi ai ko ni sai na siya don a yi a gama kawai. Duk da ya san ba su kai ga saka wa gidan kuɗi ba amma ya san idan har ya bari Abban ya shigo maganar gidan to zai iya janyo wa Rabi da Mubarak su zargi wani abin don haka ya ce, ai an samu mai saya ma sai dai idan cinikin bai faɗa ba zan yi magana insha Allah. Haka suka yi sallama Yaya Munzali yana ƙara ba shi tabbacin babu inda Rabi za ta zauna sai gidansa. Sai da ya zauna a mota ya fara jiyo kiran sallah. Yana duba waya ya ga ƙarfe 1:30. Nan ya ba wa Lalo umarni su tsaya a rastoran inda yake sayen abincin masu diabetes, ya siyo masa alale da miyar hanta. Sannan suka wuce kasuwa. Ya so ƙwarai ya koma gida ya huta amma da ya tuna ya baro Saude a gidan, ya san idan ta ga dama to ba za ta bari ya huta ba, don haka ya gwammace ya je kasuwar. Ranar Juma'a ce wacce babu aiki da makaranta, saboda kasancewarta ranar Good Friday. Tun dare ta sanar da Abba cewa ita da yara za su je gidan Ummanta su wuni, in ya so ya ɗauko su da daddare. Ba ta son zuwa gidan Umma saboda ta san in dai ta je sai an yi mata maganar kuɗin malamin da ya yi mata aiki, kuma ga shi ₦10,000 kawai ta samu da ƙyar, amma ya za ta yi? Ta gaji sosai komai ma ya ishe ta. Tun da Zulaiha ta tafi hidimomin gidan suka sake yi mata yawa. Za a zo a yi mata wanke-wanke da shara amma mai aikin nata tana gamawa za ta tafi sai kuma gobe. Duk hidimar yara da sauran ayyuka suna kanta. Ga shi idan dare ya yi ma yanzu ba sosai take samun isasshen bacci ba. Da Nawwara da Ummi a wajen Zulaiha suke kwana don haka babu ruwanta da saka su fitsari ko ba sa ruwa idan sun farka, duk Zulaiha ce take yi. Yanzu kuwa duk sun dawo ɗakinta, don haka sai ta farka ta saka su a fitsari, duk randa ta manta haka za su yi mata shi a kwance. Gara ma Nawwara wani lokacin tana farkawa ta tashe ta. Sannan ga Hanan da Baffa kuma ga zuwa makaranta, don haka duk ta gaji. Da ta zauna sai gyangyaɗi kawai take yi. Gidan Umman ne kawai za ta je ta saki yaran ta samu ta yi bacci, kuma ta samu inda za ta tattauna damuwarta da wuri. Ta gama hidimarta ta haɗa masa abincin safe. Yana gamawa ya fita da su ita da yaran ya ajiye su a gidan Umma. Su ma su Ahmad sun sanar da shi za su Jigawa wajen Momi, don haka kafin ya dawo daga kai su Saude gidan Umma, sun gama shiryawa. Gaba ɗayansu suka tafi har Madin. Shi ma Abban da can ɗin ya so zuwa tunda har sun yi waya ya sanar da ita. Da suka sanar da shi za su je sai shi ya canza gurin zuwa ya bari ranar Asabar ya je. Suna fita ya koma falo ya kirawo Alhaji Kabiru Babangida a waya ya sanar da shi zai zo yanzu ya same shi a cikin gari. Alhaji Kabiru Babangida abokin Abba ne na amana, sai dai shi a Abuja yake zaune yake nashi kasuwancin. Da yake ranar hutu ce, to ya zo Kanon, tunda iyayensa suna nan, sannan kuma matarsa guda ɗaya tana nan. Duk lokacin da Abba yake son mallakar wata ƙaddara wacce ba ya so a san da ita, Alhaji Kabiru yake sawa ya siya, shi ma kuma Abban yana yi masa hakan. Ba su daɗe da fita ba shi ma ya fice.
Bayan sun gaisa da Alhaji Kabiru sun ɗan taɓa hirar kasuwa, cikin hirarrakin nasu kamar wanda ya tuno wani abin ya ce, "Ya madam kuwa? Tunda ka ce min an ganta, da ana zaman makokin Baffa ban sake maganar ba. In ce ko dai tana lafiya?" Ya ɗan canza fuska kalar tausayi, "To alhamdulillahi sai dai har yanzu bata dawo ba, don yanzu ma shi yasa nake neman ka." "Ban gane bata dawo ba, to tana ina?"
Tana gidan ƙanwarta suna min yawo da hankali tukunna. Ikon Allah. Ai ni na zata tuni ka samu bakin zare ta dawo ɗakinta.
Wallahi sam ta ƙi, yawo da hankali kawai take min. Tunda ka ga yanzu haka wai gida za ta saya tunda na kore ta daga nawa. Sai ta saya sannan sai a yi maganar ko za ta koma nawa gidan.
Ya jijjiga kai. A mata masu gari. Wallahi kuwa. Ya sake jijjiga kai ya dafa cinyar Abban ya ce, wato mutumina dole ta ja ka a ƙasa don ka yi wasa da damarka. Allah ya danƙa maka ita a hannunka ka kulle ta a cikin gidanka sai yanda kai da ita. Tunda a lokacin ko gate ka ce kar ta fita ba za ta fitan ba. Kai kuma sai ka zo ka kore ta. Ka ga wannan fitar da ta yi zai buɗa mata ido ya nuna mata wasu damammakin da da ba ta da su saboda aurenka. Duk wasu abubuwa da take ganin wasu matan suna yi yanzu ka ba ta dama ta fahimci yadda ita ma za ta canza rayuwarta. A da ta zata ba za ta iya rayuwa ba in ba a gidanka ba. Ka ga yanzu ka ba ta dama ta gane za ta iya rayuwa cikin walwala ba tare da kai ba. Ka san fa yanzu ko ta dawo to ba fa za ka sake samun ta yadda ka same ta a da ba. Ya jijjiga kai ya yi tsaki mai cike da nadama. Wallahi duk sai yanzu nake fahimtar hakan. Ai sai haƙuri kawai. Haka za ka yi ta bin ta a hankali har ka samu ta dawo. Don gaskiya zan gaya maka, ta kai a lallaɓa ta, ba za ka sake samun mace irin ta ba a wannan zamanin. Ba ga shi nan ina gani ba. To yanzu ya za a yi biko za mu je ko siyan baki, ko kuma zance zan raka ka na shiga na canza kaya. Abban ya harare shi yayin da shi kuma ya ƙyalƙyale da dariya. Ba fa na son wulaƙanci. Allah ya huci zuciyarka. To yanzu ya za a yi, na canzo kaya mu tafi? Ya sake hararsa ya ce, ka kiyaye ni fa, kai ka fiye wargi wallahi. Gidan nasu da suke son siyarwa nake so na turo maka kuɗi ka siya min. Ya kalle shi da alamar tambaya a fuskar shi don haka ya ci gaba. Yayanta ya ce min wai an samu mai saye, amma na bincika na ji ba haka ba ne. Ni ne kawai ba sa so su sayarwa. Ko ma an samu mai saye, ka je ka nuna za ka saya, ka yi musu ƙari in ta kama. Ka ga da an gama ciniki aka ba su kuɗin sai su saya mata gidan da ta ce ba za ta koma ba, sai ta mallaki nata. In ba haka ba haka za su yi ta jan ƙafa, ita kuma tana ƙara ja min rai. Ga shi duk inda ta so haka take tafiyarta ba ta Abuja ba ta Kaduna. Na fahimce ka. Wannan ai ba zai zama matsala ba. Ka bani adires kawai sai na tura yara don in ni na je ma ai Rabi ta san ni. Haka ne. Nan suka gama ƙulla yadda za a yi. Alhaji Kabiru ya saye gidan su Rabi ya ba su kuɗin, don su yi sauri su saya mata nata gidan ko ta koma gidan shi ya huta. Ya zauna a nan har suka yi azahar sannan ya wuce kasuwa. Ba ƙaramin daɗi Momi ta ji ba da su Ahmad suka zo musu Dutse. Kuma da yake ranar babu aiki nan suka same su gaba ɗaya har Barakan. Sun gama haɗa itacen turare kenan Momi ta jiƙa Zahra ta ɗauke ta hau sama da shi su kuma suka shigo. Nan aka zauna a falon ƙasan ana ta hira. Bayan an kawo musu ruwa da lemu. Ba su daɗe da zuwa ba aka kirawo Baraka a waya daga makaranta akwai takardun da ake so ta bayar. Da yake yanzu ita ce HOD a department ɗinsu. Ta shirya ta ɗau makullanta za ta fice ta ce wa Momi, yanzu zan dawo, kar ki bar su su tafi sai na dawo. Kafin Momin ta amsa Khalifa ya ce, in zo mu je anti ban taɓa shiga PUD ba. Yauwa ɗan albarka taso mu je. Auta ma ya miƙe suka bi ta suka fice. Akwai game ɗin chess a kan durowar da take kusa da dining table wanda sun saba yi da Anty Baraka duk lokacin da suka zo, tun kafin ma a yi wa su Ummi aure. Madu ya miƙe ya ɗauko game ɗin suka zauna suna yi a dining table shi da Salim. Momi ta dubi Ahmad wanda yake zaune a kusa da ita yana game a wayarsa ta ce, Ahmadu. Ya bar game ɗin ya ɗago ya dube ta ya ce, na'am Momi. Ya aiki? Alhamdulillahi Momi, ana nan ana ta fafatawa. To Allah ya ba da sa'a. Ashe haka Kairiya ta yi wa Baba? Wallahi Momi saboda tsabar yaudara ba. Ai shi kenan, yanzu kaga ya ce Fatahiyya yake so, sai mu yi abinmu a cikin gida. Haka ya gaya min, dama ai tuntuni yake son ta, ku ne ba ku sani ba. Yana ta wasu ɓoye-ɓoye wai shi ta yi yarinta da yawa. Ai yanzu da aka kwaɗa shi da ƙasa idonsa ya buɗe ya ga gaskiya. Allah dai ya ba shi ikon riƙe min ita amana. Amin. Suka yi shiru ya ɗau wayar sai ya ci gaba da game. Yana cikin game ɗin ba tare da ya ɗago ya kalle ta ba.
Ni ma da Anty Baraka za ta bani auren Bafulatanar yarinyar nan ai da ni ma auren zan yi. Ya faɗa kamar wanda baya so a ji. Ta dube shi kamar ba daga bakin shi maganar ta fito ba ta ce, me ka ce Ahmadu? Ya ɗago ya dube ta sai kuma ya yi murmushi ya koma kallon wayar yana faɗin, cewa ne da Anty Baraka za ta bani Zahra da ni ma na yi auren. Cikin fara'a da murmushi ta ce, ai kuwa da kun saka ni farin ciki kai da baban. Amma fa ka tabbatar kana son ta kuma za ka riƙe min ita amana. Don ba na son ku zo ku aurar min yara kuma ku kasa riƙe min su. Insha Allah Momi, ba za a samu matsala ba. To Allah ya sanya albarka a ciki, bari ta dawo sai mu yi maganar. Ta ji matuƙar daɗi da wannan aure guda biyu da ake shirin ƙullawa. Fargabar ta ɗaya kada a samu matsalar da za ta taɓa musu zumuncinsu, duk da ba ta shakkar yaran gaba ɗayansu. Amma ta san ɗan adam yana canzawa a kowanne lokaci. Duk da haka ta ji daɗi kuma za ta yi ta addu'a daga nan har ƙarshen rayuwarta. Akan Allah ya haɗe mata kansu ya bar musu zumuncinsu. Ba ta sa rai Ahmad zai yi aure yanzu ba amma ta ji daɗi sosai. Tunda dukansu suna aiki kuma suna samu daidai gwargwado. Zamansu haka zai iya zama fitina musamman Baba ƙarami da yake Abuja. Suna nan zaune aka kirawo sallah, don haka Ahmad da su Madu suka fice masallacin ƙofar gida don su yi sallah, yayin da ita kuma Momi ta haye sama don yin tata sallar. Bayan an idar da sallah, Ahmed ne ya fara shigowa ya wuce kan dining table. Ya zauna inda suka tashi suka bar cheese ɗin da suke wasa da shi. Suna shigowa su kuma suka zauna suka kunna TV. Madu ya kai sport channel don shi mayen kallon ƙwallo ne. Kuma suna kallo suna hira. Suna nan zaune, Zahra ta sauko ta shigo falon da sallama bayan sun amsa sallamarta ta dubi su Madu ta ce, ashe ku ne kuka zo, ina wuni? Suka amsa a tare, lafiya ƙalau. Ta wuce ta nufi kicin tana faɗin, inna tana kicin ne? Salim ya ce, inna ɗaya ta fita, ɗaya innar kuma tana sama. Suka ɗan yi dariya gaba ɗaya har ita ma ta taya su. Ta ƙaraso wajen dining table ta dubi Ahmad ta ce, ina wuni? Duk da ya ji shigowarta amma sai yanzu ya ɗago ya kalle ta. Da murmushi ya amsa gaisuwarta. Ta kama hanya kamar za ta wuce kicin ɗin ya ce, ki samo min ruwa na sha. Ta juyo ta ce, mai sanyi ko mara sanyi? Mai sanyi. Jimawa kaɗan ta fito da robar ruwa da kofin tangaran a tire. Ta ajiye a kan dining table kusa da cheese ɗin da yake wasa da shi ta ce, ga shi. Ya dube ta yana murmushi ya ce, na gode. Idonta yana kan game ɗin da yake yi kafin ta juya ya ce, kin iya game ɗin ne? Ta yi ‘yar dariya ta ce, ai in dai mutum yana zaune da inna dole ya iya wannan game ɗin. To ki zauna mu yi. Ya ja mata kujerar kusa da shi ta zauna, suna game ɗin suna hirarsu. Babu wanda yake jin abin da suke faɗa. Da yake ma inda suka zauna sun ba wa su Madu da Salim baya ta gefe. Can jimawa Salim ya ɗago daga kallon TV ya kalle su ya yi murmushi. Ya sa ƙafa ya taɓo Madu. Ya nuna masu su da baki. Suka ƙunshe dariyarsu a bakunansu. Madu ya dubi Salim ya ce, ikon Allah an zo daidai wajen kenan. Salim ya yi ‘yar dariya ya ce, ai ƙwarai kuwa, suka ci gaba da kallon su. A nan Momi ta sauko ta same su sai da ta shige kicin sannan Zahra ta tashi ta bi bayanta. Nan da nan aka zuba wa kowa abincin rana. Kafin su fara ci Baraka ta dawo da su Khalifa suka zauna gaba ɗaya suna cin abincin. Daga baya Momi take gaya wa Baraka saƙon Ahmad. Suka haɗu suka yi ta murna. Baraka ta ce tsoro na ɗaya sai dai a je gidansu da haƙuri. Momi ta ce na me fa? To da ita da shi duka ba sa son jama'a kuma ga su da mugun shiru da miskilanci. Ta yi dariya, yaran da za su haifa ai za su saka su surutu ko ba sa so. Sai da aka kusa kiran magariba sannan suka kama hanya suka koma Kano. Tana shiga gidan Umma bayan sun gaisa ta bar yaran a wajen Yaya Ummu. Ta shige ɗaki ta kwanta. Sai dab da azahar sannan ta farka. Ta yi juyi tare da miƙa a ranta tana faɗin, haba ai na huta. A ce mutum ba shi da hutu sai dai ya yi ta yawo yana gyangyaɗi. Tana turo ƙofar ɗakin za ta fito ta jiyo muryar kaka tana wasa da su Nawwara. Sai da gabanta ya faɗi saboda ta san dole sai kaka ta tuna mata maganar kuɗin nan. A hankali ta fito ta zauna ta gaisa da kaka. Sannan ta wuce ban ɗaki ta yiwo alwala. Sai da ta yi sallah ta gama cin abinci sannan kaka ta same ta a falon Umman tare da Yaya Ummu da kuma Umma. Na ji ki shiru Saude, kuɗin malamin nan fa, don wallahi kin san idan ba a bashi ba sai ya taɓa mu ni da ke. Domin kayan nan da kin yi amfani da su daidai to da yanzu wani zancen muke yi ba wannan ba.
Ta juya kai cikin damuwa ta ce, "Kaka, wallahi kuɗin ne sun ƙi samuwa, na rasa dabarar da zan yi masa." To gaskiya dai ki san yadda za ki yi, don kin ga na sa an ranci 50,000 na bashi. Kuma ita ma wacce aka ranta a wajenta har ta fara tambaya. To ni don Allah ku ɗan ƙara ɗaga min ƙafa don 10,000 ce kawai da ni. In aka kwana biyu na ga na kasa haɗawa sai na bayar da wayata a sayar a biya shi. Daga baya na nemi wata wayar. Yaya Ummu ta dube ta tana riƙe haɓa ta ce, "iPhone ɗin za ki sayar?" To ya zan Yaya Ummu, ni dama shi yasa ban so wannan aikin ba wallahi. Kaka ta galla mata harara ta ce, "A haka ma za ki ce ana miki yaƙi kina wasa. Ba ke kika je kika yi wasa ba?" To masu saurare, bari mu.